Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jami'ar tsaro kashi na 20. Laɗif ya daka mata tsawa ya ce, "Enoch." Ya dawo gabanta ya nuna ta da yatsan sai ce, "Wallahi kar ki sana sharara miki mari, kuma ki jira aure na ni da kinan da kwana 3, wallahi sai kin gane kuranki. Za ki sani kika sa kama a Kano wannan ƙazamin wajen har na tsawon wannan kwanakin." Ya kalli Daddy ya ce, "Daddy, mu tafi." Alhaji Sunusi ya tsaki ya ce, "CP, na tafi, ka rubuta beli ɗin." CP ya ce, "Shikenan, ranka ya daɗe, ya sauka lafiya." Rukayya ta tsaki ta ce, "A banza, kuma zan jira ka ɗin, zan ga ikon naka da takama da kake idan har ya kai." Daga ka ta kalli CP da idanuwan ta suka fara ƙwalla ta ce, "Sir, mai laifi ne fa, ta ya za a sake shi?" CP ya ce, "Kinga, wannan abin da ya faru ya riga da ya wuce." Rukayya ta zuba da ƙwallar da ta sauka akan kyakkyawar fuskarta, ta kalli Alhaji Sunusi da Latif da suke ƙoƙarin barin ofis ɗin ta ce, "Wallahi case ɗin nan bai wuce ba, yanzu ma aka fara. Yanzu dai kun sha, amma kai Latif ka jira, wallahi sai an kama ka, kuma sai ka amsa laifin da kake ikirarin baka aikata ba. Alhali ka san kai ka aikata shi." Daga haka ta fice wata daga ofis ɗin tana share hawan da ya ki tsaya mata. CP ya dinga kiran sunanta amma ko ta kalle shi. Alhaji Sunusi ya murmushi ya ce, "CP, ƙyale ta, ai wani abin na gida tun da har yanzu ba ta nan tafiya da Latif ba. Kaga ko ai zancen banza take yi." Daga haka suka fice daga ofis ɗin, shi ma DCP ya fita aka bar CP da ɗaurewar kai. Mama ce zaune a falo akan kujera, sai Ruki da ke kwance akan kujera da maman take zaune. Kanta akan cinyar maman tana chatting. Amma kuma har lokacin akwai damuwa abin da Alhaji Sunusi ya mata ɗazu a ofis. Tana daurewa ne kawai domin kada maman ta fahimci tana cikin damuwa. Amma Alhaji Sunusi ya yi matuƙar bata mamaki da abin da ya aikata ɗazu. Ba taɓa tunanin hakan yake da son zuciyarsa ba sai a lokacin. Uwa uba kuma CP. Wallahi CP ya yi matuƙar bata kunya da bata mamaki. Ba taɓa ɗauka haka yake ba. Chatting ɗin ma kawai take yi. Su take ta faɗa wa Hanan duk abin da ke faruwa, amma kuma bata ganta a online ba. Gashi bata so ta kira ta a waya a gaban mama. Dole sai dai idan ta shiga ɗaki ta kira ta. Baba Asiya kuma tana ɗakin ta. Mama ta ɗago daga kallon labarin take yi a TV ta ce, "Rukayya." Ruki ta ajiye waya hannu ta dubi maman ta ce, "Na'am mama." Mama ta ce, "Tunda Hasiya tana ɗaki, je ki ɗakin cikin sito. Ki duba muku akwai sauran garin buhun cikin samo ɗin nan, domin gobe tuwo nake so Asiya ta yi mana." Ruki ta ajiye wayar ta ce, "To." Ta nufi hanyar kicin ɗin. Har ta je bakin ƙofar shiga kicin ɗin, sai mama ta yi saurin tunawa, ashe ba akwai akwatunan da aka kawo na sa rana. Da ta manta fa ashe ta sa kai mata ɗakin sito ɗin. Domin kwata-kwata ma ta manta da an kawo, gashi kuma har lokacin Ruki bata san cewa an kawo kayan ba. Domin ko kaɗan mama babu wanda ta faɗawa, har Anti Mufida, don bata ɗauki abin serious ba. Domin wallahi ta yi wa Alhaji Sunusi uzuri. "Dawo, na manta, bari Asiya ta fito sai ta dubo." Ruki ta ɗan bata fuska ta ce, "Mami, me yasa ki bari man in je in duba mana?" Mama ta ce, "A'a, dawo kawai, na hutar da ke. Bari Asiya idan ta fito sai ta duba. Ke ɗin kawai na hutar." Ruki ta dawo ta ɗauki wayar ta yi wa mama sallama ta haura sama. Mama ta amsa mata da Allah ya tashe mu lafiya. Ta jaddada mata da ta yi addu'a. Ruki ta amsa da to ta haye sama. Ruki ce a ɗakin ta kwance wajen ƙarfe 9:30 na dare. Ta lulluɓe jikinta daga cibiyarta zuwa ƙafafuwanta da duvet. Tana waya da Hanan. Gaba ɗaya damuwa ta fito ƙarara a fuskarta. Tana faɗa Hanan cewa Latif ne mai laifi. Har zuwa yadda suka kwashe da Alhaji Sunusi da kuma Latif ɗin kansa da CP. Hanan ta zaro ido waje bayan ta gama jin komai. Kamar Ruki tana gabanta ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu Allah da gaske Latif shi ne? Shi ya aikata ma wannan yarinya, marainiyar Allah, wannan ɗanyen aiki? Taɓi jan. Ni wallahi na marasa abin faɗa. Kuma ke yanzu ci gaba zaki da case ɗin ko kuma haƙura zaki? Tunda kin ga dai Latif ɗan uwanki ne." Ruki ta ƙara gyara kwanciyarta ta ce, "A'a, ɗan ubana ba ɗan uwana ba. Hanan kenan. Ki yanzu kina tunani da na faro case ɗin nan zan bar shi ne? Wallahi dole dole sai an hukunta shi." Hanan ta ce cikin zolaya, "Amma Ruki, ina da shi zaki aura ko? Wallahi zan ɗora miki ashir Hanan. Ki yanzu kuma mazan duniya sun ƙare kina ganin zan auri Latif ne? Yi haƙuri mu dawo magana serious. Amma Ruki, ai kin san da Latif ɗan uwanki ne. Ta yaya za ki ce zaki ɗauki mataki a kansa? Kuma kin san halin ubansa sarai. Ba ya baki sani ba. Sannan kin san koma wallahi ba za ta taɓa yadda ki ce za ki shiga cikin wannan case ɗin ba. Ki jawo kanki matsala. Ni dai yin shawarar da zan baki ita ce ki haƙura da case ɗin nan. Ki ba su haƙuri, ki faɗa musu illar abin da za ki jawo kanki idan har kika zurfafa da yawa. Wallahi ko yanzu kika tsaya a wannan case ɗin, kin yi musu ƙoƙari. Tunda kika kai wannan matakin, kawai gara ki ce su bar wa Allah, shi zai saka musu. Tunda yanzu wata sakayya matan a duniya ake yin ta." Ruki ta gallawa waya harara, kamar wacce Hanan ɗin ce a gabanta, tare da jan dogon tsaki ta ce, "Hanan, ni ba wai kiran ki ne na faɗa miki wannan magana ba. Ba wai don ki bani shawara akan na da case ɗin ba, a'a. Na kira ki ne in faɗa miki domin ke ce kika ce a kai wa DCP case ɗin, kuma gashi yadda abu ya kasance.
Kuma da yake cewa na haƙura da ba su haƙuri. A haƙura da case ɗin? Ashe ma ni ba jami'ar tsaron ba ce. Ashe ma ni rantsuwar da ni ta banza ce. Wallahi a nan idan har kin ga na bar case ɗin nan, to wallahi sai dai mutuwa. Wallahi inda ina raye sai inda ƙarfi na ya ƙare akan case ɗin nan. Kuma da yake cewa idan mama ta sani ba ta banni ba, sai da ke ce zaki faɗa mata ko kuma shi Uncle Sunusin. Shi sa tun farko ban bari ta san zancen ba. Kuma insha Allah har na gama case ɗin nan ba za ta sani ba. Sai dai idan shi uban Sunusin ne zai faɗa mata. Saboda haka nan idan har ba za ki bani shawara yadda zan yi ba, hana cika burina, to ki ki zuba min ido kawai in aiki na. Hanan ko ganin Ruki ta ɗauki zafi yasa ta sauke numfashi ta ce, "To, Allah ya baki haƙuri. Me yake so yanzu a wajena? Wace shawara kike so na baki?" Ruki ta sako daga hawan da ta yi ta ce, "Hanan, so nake kawai na yi ƙarar su Uncle Sunusi." Hanan ta zawo ido waje ta ce, "What? Ruki, ƙara kuma? Haba Ruki, ya za ki ce za ki yi ƙarar su? Kar ki manta fa akwai alaƙa mai ƙarfi a tsakaninku fa." "Wallahi babu ruwana da wata alaƙa. Tunda har ni ma suka manta da alaƙar da ke tsakaninmu suke neman su tauye min haƙƙi. To gaskiya ni ma haka zan manta da wata alaƙa da ke tsakaninmu ne aiki na yadda ya kamata. Saboda haka kawai ki zuba min ido ki bar ni aiki na." Hanan ta ce, "Amma Ruki." Rukin ta katse ta ce, "Idan har ba to zaki ce min ba, to don Allah kar ki ƙara cewa komai. Domin wallahi Allah Hanan sai na yi ƙarar su. Amma Ruki, dan dai kawai kin dage ne, da haƙura ki kai. Ban ga amfanin haka ba. Hanan, wallahi zan miki rashin mutunci." Na yi shiru, ba sai an je ga haka ba. Amma ya kamata ki faɗa wa mama halin da ake ciki. Hanan, ba zan faɗa wa mama ba, inda na faɗa mata wallahi ba za ta taɓa yadda ba. Hanan, ke ma dan Allah kake faɗa mata. Ki ga shi yasa tun farko ma ban faɗa wa Sharif ba. Saboda na san halin surutunsa da ƙaiƙayin bakinsa. Tsaf zai kwashe ya faɗa wa mama, ita kuma ta hana ni. Ni ko wallahi ban shirya hakan ba. Don wallahi sai sun san ni suka taɓo. So nake na nuna musu cewa ba kowa ake taɓowa a zauna lafiya ba. Kuma su tabbatar da alwashin da na ɗauka a kansu. Hanan ta sauke numfashi ta ce, "Ba kya jin magana Ruki." "Eh ɗin ba zan ji ba. Ga shawara." Ruki ta yamutsa fuska ta ce, "Wace irin shawara?" "Da kin jira AA Arab idan ya fara fitowa aiki. Domin nan da next week zai fara fitowa aiki. Sai mu kai masa report ɗin kawai. Wallahi na tabbata shi idan ya ji zai ɗauki abin da muhimmanci. Musamman idan ya je ya ga yarinyar." Ruki ta yamutsa fuska ta ce, "Ki rufa min asiri, ban iya wannan shishigin da ganganci irin naki ba. Haka kawai ban san mutumin ba, ban san halinsa ba. Kawai daga ji ana faɗa a gari cewa mutumin kirki ne. Kawai sai in ɗauke su ɗin in kai masa, wallahi ba zan yi ba." "Oh, haka ma zaki ce? Wato ke baki da mutumin nan ba ko? Mutumin kirki ne fa. Wa baki kalli bidiyo ɗinsa na dawo wasu ƙasar nan ba ne ba? Baki ga inda ya dinga trending ba ne a garin nan? Ko na ce ƙasar nan ma baki ɗaya? Baki ga yadda ake ta posting pictures ɗinsa ba a social media? Status ko wallahi duk wanda kika buɗe da shi zaki fara cin karo. Da ci ba mutumin kirki ba ne ba, ina zaki ga irin wannan ɗimbin mutanen da suka je tarbarsa a airport? Wallahi da ba mutumin kirki ba ne ba, babu wanda zai damu da shi. Kuma ke ma na san kin gani kawai rashin mutunci ne irin naki. Nasu me yasa AAR bai kwanta miki ba?" Ruki ta ce, "Dan Allah ya ishe ni haka. Bai min ba kuma ba zai taɓa yi min ba. Wai da Allah wani AA Arab ɗin ɗan uwanki ne? Da abu kaɗan komai sai kin sa shi a cikin zancen ki? Daga jin labarinsa shi kenan kin bikin ɗaura kanki damuwa. To tunda ke yayi miki, ai ni ba lallai sai yayi min ba. Ba AA Arab ba, idan ma BB Arab ne ke kika jiyo. Na roƙe ki daga kake ƙara kawo min zancen sa idan muna magana dan Allah." Ta faɗa a fusace. Hanan ta yi murmushi ta ce, "Wallahi dai ran da ya san ni, wallahi sai na faɗa masa yadda kika bi kika tsane shi. Ai wallahi dole ne man dage ko dan AA Arab ya san ni. Kuma kin san idan ya san ni, ke ma kin san dole sai ya san ki. Wallahi ki kuka da kanki duk ran da ya san baki a ƙaunarsa." Ruki ta yi murmushin da bata shirya ba ta ce, "Au, Allah, Hanan uwar shishigi, ba zan yi mamaki ba idan ya san ki. Domin ki ɗin akwai shishigi, domin tun ba yau ba na san ki da shishigi. Domin sai dai in ba wasu labarin shishigin ki wallahi." Hanan ta yi murmushi ta ce, "Wallahi ki jira." Ruki ta ce, "Ke sai an jima ƙanwar AA Arab. Domin sai dai ƙanwar tasa, yadda ke ji da mutumin nan, ke har ma fa kin fi ƙanin nasu ma fa ji da shi, in dai yana da su. Allah ya sa ma ya san kina yi. Insha Allah wallahi sai ya sani. Ke sai an jima mara aikin yi." Daga haka ta kashe wayarta. A ɓangaren Hanan kuwa murmushi ita ma ta tana cin alwashin insha Allah sai ya Arab ya santa, sai ta ba wa Ruki mamaki. A ɓangaren Ruki kuwa bayan ta sauke wayar, Khalil ta kira ta shaida masa duk wani ƙudurin da take da shi akan sa Alhaji Sunusi. Daga ƙarshe ta ce, "Khalil, ƙararsa zan kai kotu." Khalil ya ce, "Ranki ya daɗe, da kin yi haƙuri tunda abin na gida ne. Kin ga ɗan uwa ne, kar a yi abin da za a ɓata zumunci." Ruki ta ce, "Khalil, idan har kai ma ba za ka goya baya ba, to ka ƙyale ni. Ni zan yi handling kayana. Idan muna biye wa cewa ‘'yan uwanmu ne suka yi laifi, mun san su suka aikata ɗin ƙiri-ƙiri mu tauye gaskiya. Saboda son zuciya irin tamu a ce ba za mu miƙa su ga inda ya dace su ɗauki hukunci a abin da suka aikata ba. Shikenan, dan akwai alaƙa a tsakaninmu, sai mu ce ba za mu ɗauki mataki a kansu ba ko? Idan muna biye wa son zuciya mu, ta ya za mu yi aiki tuƙuru? Ta ya za mu taimaka waɗanda aka zalunta? Ta ya aikin zalunci irin wannan ba zai ke yawaita a duniya ba?
Idan har muna duba alaƙa, ta yaya za mu ga albarka a cikin ayyukanmu? Ta yaya za mu samu ci gaba a rayuwarmu? Ta yaya Allah zai bar mu bayan mun yi rantsuwa da alƙawarin cewa za mu yi aiki bisa gaskiya da amana? Aikin ba zai taɓa yin kyau da cika ba har sai mun ɗauki kowa equal ne a wurinmu, ma'ana kowa ɗaya muka ɗauke shi. Ko iyayenka ne suka yi ba daidai ba, idan hukunci ya biyo ta kansu, a yi musu, tunda ai ba a ware an ce ga wanda za a yi wa ba idan ya aikata ba daidai ba, ga kuma wanda ba za a yi wa ba. Amma idan ka ɗauka da ɗaya ne, babu ɗan masu kuɗi, babu ɗan masu siyasa, babu ɗan masu sarauta, babu ɗan masu mulki, babu ɗan talaka. Kowa idan ya aikata ɓarna kuma hukunci ya biyo ta kansa, a yi masa daidai da abin da ya aikata. Idan muka ɗauka haka ne, to shine za mu fi ɗaukar ayyukanmu da muhimmanci. Idan muka yi haka, zalunci zai ragu a cikin al'umma, kuma su ma masu aikata laifukan su shiga hankalinsu. Khalil ya sauke numfashi ya ce, "Na yadda da dukkan wani bayani naki, ranki ya daɗe. Wato ranki ya daɗe, kina da nisan tunani. Wanda abin da kika ya nausar da ni, ya ƙara ƙara min ƙwarin gwiwa, ni ma a yi wannan taimakon da ni, ranki ya daɗe. Babu komai, Allah yana tare da mu insha Allah, ni ma sai inda ƙarfi na ya ƙare akan wannan kes ɗin. Da a ce haka shugabanninmu suke da nisan tunani irin naki, wallahi da an zauna lafiya a ƙasar nan. Allah ya sa mu dace." Ruki ta yi murmushi ta ce, "Amin Khalil, na gode sosai da fahimta ta da kai." Babu komai, ranki ya daɗe. Ya ƙara da cewa, "A duk lokacin da nake tare da ke, ranki ya daɗe, babu abin da yake sa ni nutsuwa sama da yadda nake ƙaruwa da ke, ga kuma kyawawan halayenki." Ruki ta yi murmushi har da rufe baki da hannunta ta ce, "Ba kai kaɗai ba Khalil, ni ma ina ƙaruwa da kai." A'a ranki ya daɗe, ni na fi ƙaruwa sosai. Ni dai ban san musu, yanzu dare yayi, bari in kwanta. Khalil ya ƙasa da murya ya ce, "Allah ya tashe mu lafiya, ranki ya daɗe. Ki kwanta cikin amincin Ubangiji." Na gode sosai, kai ma haka. Ranki ya daɗe, yaushe ne zaki shigar da ƙara? Insha Allah ko daga nan zuwa gobe ne ko jibi. Oke, Allah ya kai mu. Daga haka suka yi sallama, Ruki ta kashe wayarta ta lamshe ido tare da murmushi. Kafin daga bisani ta ƙara addu'ar bacci, sannan ta gyara kwanciyar ta kwanta. Hajiya Sa'a ce zaune tana kallon Laɗif wanda ya miƙe tsaye. Alhaji Sunusi kuma yana kan kujera, shi ma ya zuba Laɗif ɗin ido yana kallon sa. Gani yadda ya haɗe rai yana mazurai. Hajiya Sa'a ta ce, "Wato mun ba mu isa faɗa maka magana ka ji ba kenan? Yanzu ban da rashin zuciya irin taka Laɗif, yarinyar ta maka wannan rashin mutuncin da wulaƙanta ka a bainar jama'a, amma baka gani ba kake ikirarin cewa ita ce wasu zaka aura?" Laɗif ya kalli Hajiya Sa'a wacce ta haɗe rai bilhaƙi tana mai faɗa ya ce, "Wallahi ni dai mun ita nake so, kuma wallahi ita zan aura. Ai auren nata da biyu zan yi shi. So nake idan na aure ta na rama duk wannan rashin mutuncin da ta yi min. Ki a tunanin ki zan haƙura ne da wannan wulaƙancin da ta yi min? Da ƙasƙantar da ni da ta yi a gaban jama'a?" Hajiya Sa'a ta ce, "Ai ba dole sai ta wannan hanyar ma za ka rama ba. Ba ga hanyoyi nan da yawa ba. Dole sai ta hanyar aurenta za ka rama. To wallahi ni dai ba zan taɓa yadda ka auri wannan yarinyar mara mutunci ba. Idan kai baka san ciwon kanka ba, ka ji zafin abin da ta yi maka, to ni uwar da ta haife ka na sani, kuma na ji zafin abin da ta yi maka." Ta dubi Alhaji Sunusi ta ce, "Alhaji, baka ce komai ba." Alhaji Sunusi ya kalli Hajiya Sa'a, sai kuma ya kalli Laɗif wanda ya ƙara tsuke fuska yana hura hanci ya ce, "Laɗif, da ka haƙura da auren yarinyar nan, da ka bari ni da kaina ɗauki matakin abin da ta yi mana, don ba iya kai ta wulaƙanta ba har da ni. Wallahi da ka san irin hukuncin da na yanke zan mata, da baka ce za ka aure ta ba. Kuma wallahi yanzu ba haƙura ne ba. Wannan yarinyar suna wulaƙanta rayuwarta, sai ta san ni da kai take ƙoƙarin kunyatawa. Saboda haka ƙyale da ita. Ka bari mominka ta zaɓo maka matar aure cikin 'ya'yan manya wanda suka dace da kai, amma ba wannan yarinyar mara mutunci ba. Ni ma wallahi dama ba san auren da nake ba, dan dai kawai ka dage ne." Hajiya Sa ta karɓe da cewa, "Sosai ma. Alhaji, ga 'ya'yan manya na irin 'ya'yan ƙawaye na da suke son haɗa zuri'a da mu. Da wallahi ko a yanzu kake so, wallahi zan samu maka matar aure wacce ma tafi ita riƙayyan kyau. Ni wallahi ban ga abin da ka gani a cikin yarinyar nan ba da ka dage sai ita kake so." Laɗif ya katse ta ya ce, "Mom, ni wallahi Riƙayya nake so, kuma ita zan aura. Saboda haka ki ƙara kawo min zancen wasu 'yan mata." Ya kalli Alhaji Sanusi ya ce, "Daddy, don Allah kaka cutar da Riƙayya. Ka bari ni zan ɗauki mataki da kaina. Idan na aure ta ai zance ya ƙare ko? Sai da ne da ita. Saboda haka Daddy, dan Allah, jibin ka aura min Ruki. Dan Allah kar ka fasa. Wallahi idan baka aura min Ruki ba, zan iya mutuwa." Alhaji Sanusi ya ce cikin rarashi, "Shikenan, ka je, Allah ya kai mu jibin, na yadda ka aure ta." Laɗif ya ce, "Dan Allah Daddy, kaka mata komai." Alhaji Sanusi ya ɗaga masa hannu ya ce, "Naji." Laɗif ya fita daga falon cikin farin cikin za a ɗaura masa aure da Ruki. Gefe ɗaya kuma yana tunanin yadda zai rama abin da ta yi masa. Bayan fitar Laɗif, Hajiya Sa'a ta dubi Alhaji Sanusi cikin damuwa ta ce, "Haba Alhaji, ta yaya za a yi ka biye wa Laɗif?" Alhaji Sanusi shi ma cikin ɓacin rai ya ce, "Kina ganin furucin da ya fa, wai zai kashe kansa, kuma kin san fa zai aikata." Hajiya Sa'a ta ce, "Ba barazana yake yi ba, ai da hankalinsa ba zai taɓa cutar da kansa ba." Alhaji Sanusi ya ce, "Sai ka ce baki san Laɗif ba, baki san halin shi ba, ko kin manta yadda yake masifar son yarinyar nan? Idan ban aura masa ita ba, kina tunanin ba zai kashe kan nasa ba?"
To ni ban shirya rasa ɗana ba. Farin cikinsa shine nawa. Haka ma baƙin cikinsa shine nawa. Idan ya aure ta ma ai shine zai fi ma daɗin rama abin da ta yi masa. Daga haka ya shige ɗakinsa. Hajiya Sa'a kuma ta dafe kanta domin wallahi ba haka ta so ba. A ɓangaren ta Shafa kuwa, asibitin yau result ɗinta zai fito, da haka tun ƙarfe 11 Ruki ta baro ofis. Yanzu haka ma suna tare da Khalil a department ɗin. Inda babu jimawa wata nurse ta fito daga ofis ɗin da ke facing ɗinsu. Ta ƙaraso zuwa wajensu ta ce, "ASP ko?" Ta faɗa tana murmushi domin ta gane Ruki. Ita ma Ruki murmushin ta sakar mata ta ce, "Yeah." Nurse ɗin ta ce, "Okay. Dr. Fatima tana kiran ki." Ruki ta amsa mata da "Okay." Nurse ɗin ta bar wajen. Ita kuma Ruki ta shiga ciki ta bar Khalil tsaye a wurin yana jiranta. Bayan Ruki ta shiga ciki, ta tare da Dr. Fatima tana zaune akan kujerar ta mai juyawa. Inda ta yi baya ta jingina a jikin kujera. Bayan Ruki ta shigo da sallama a bakinta. Dr. Fatima ta ɗago daga kishingidan da take ta yi murmushi tare da amsa Ruki sallama da ta yi. Dr. Fatima ta nuna Ruki wurin zama, babu ɓata lokaci Ruki ta zauna. Har lokacin murmushi ne a fuskarta. Bayan sun gaisa cikin girmamawa da ɗan sabon da ya shiga tsakaninsu na wannan yawan zuwa asibitin da Ruki take yi. Dr. Fatima ta gyara zaman gilas ɗin fuskarta. Ta dubi Ruki ta ce, "ASP, ga result da ya fito." Ta faɗa tana tura Ruki takardun. Ruki ta yi shiru tana kallon takardun gabanta. Sai kuma ta ɗago tana sauraron Dr. Fatima. Dr. Fatima ta ci gaba da faɗin, "Gaskiya result ɗin bai yi kyau kamar yadda muke tunani ba. Don dole sai an mata aiki nan da 2 months, insha Allahu. Domin har yanzu sai dai mu ci gaba da ɗora ta akan magungunan da muke ba tun farko. Sai dai tun ana samun ci gaba ba wata matsala ba ce ba. In har an ci gaba da bata daga nan zuwa lokacin aikin yayi. Domin aiki ma ba a nan za a yi shi ba, a Lagos muke tunanin za a yi. Idan kuma mun sami yadda muke so, ila dakta ɗin da za su yi aikin su iya zuwa. Amma bai zama lallai ba. So please, ku kwantar da hankalinku. Insha Allah kowane lokaci zai iya kasancewa normal." Ta ƙarasa faɗa tana kallon Ruki wacce ke kallon ta a lokacin. Ruki ta sauke numfashi ta ce, "Dakta, mun gode, Allah ya saka da alheri da ƙoƙarin da kike yi mana. Amma dakta, na ji kina cewa result ɗin bai ba da yadda ake so ba. Kamar ya? Ban gane ba, dakta." Dakta Fatima ta yi murmushi ta ce, "Kwantar da hankalinki, ASP. Ina nufin da a ce result ɗin ya nuna clear ɗin, da babu wani zancen aiki da za a yi mata. Don wannan abin da aka yi wa yarinyar nan ya riga da ya yi muni da yawa. Wata cuta ce aka saka mata wacce tafi ƙarfin ƙwayoyin halittar da suke bata kariya a jikinta, wanda suka riga da sun mata illa da sai dai mu ce Allah ya sa idan an yi aikin nan ta warke daga wannan cuta. Domin cutar ba a samun ta ko ina sai a jikin dabbobi. Dabbobin ma a jikin karnuka ake samun su. More especially irin dogs ɗin Turawan nan, na Najeriya ma ana samu, amma sun fi yawaita a na Turawa. Su ne suke ɗauke da cutar. A wannan zamani a yanzu daga maza har mata suna amfani da kare ne ko karya wajen biya wa kansu buƙatansu. Kuma a gaskiya wanda ya yi wa Shafa wannan zalunci shi ma yana amfani da kare wajen biya wa kansa buƙata. To a nan ne Shafa ta samu wannan cuta. Amma muna sa ran insha Allah idan aka yi aikin za a dace." Ruki ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Ta dafe kanta. Sai kuma ta dago ta ce cikin damuwa, "Dakta, yanzu idan aka yi aikin za a dace?" Dakta Fatima ta ce, "Ba zan ce za a dace ko ba za a dace ba. Don wannan aiki yana da matuƙar wahala. Yasa za ki ga ba a fiye yin sa a Najeriya ba. Najeriya ma ba ko ina ba. So aiki da kuma samun lafiyar ta a wurin Ubangiji yake, sai dai mu yi addu'a da fatan Allah ya sa a dace." Ruki ta amsa da amin. Dr. Fatima ta ci gaba da faɗin, "Sai dai akwai kuɗi da yawa wanda za a kashe ba kaɗan ba. Idan kun shirya za ku iya biya, babu matsala. Sai mu tura da sunan Shafa'atu can zuwa Lagos ɗin domin a saka ta a cikin list ɗin waɗanda za a yi wa aiki. Don ba ita kaɗai ce take fama da irin cutar nan ba. Idan kika je asibitin Lagos ɗin inda ake aikin, suna nan da yawa. Saboda abin da ake ta fama kenan yanzu. Zamani ne Allah ya kawo mu yanzu. Saɓon Allah mafi yawaita. Sai dai fatan Ubangiji Allah ya shirya mana zuri'a." Ruki ta sauke numfashi ta ce, "Dakta, in dai kuɗi ne kar ki ji komai. Insha Allah ba zai gagara ba, ko nawa ne ni dai in har Shafa za ta samu lafiya." Dr. Fatima ta ce, "Shi ne ASP, babu komai insha Allah. Yanzu za ta ƙara samun ci gaba da samun sauƙi a ƙarƙashin kulawar mu. Tunda kin gani ma ina zuwa ina ganin jikin nata ni da dakta. So insha Allah babu wata matsala." Ruki ta amsa da amin, suka yi sallama cikin girmamawa sannan ta fita daga ofis ɗin. Bayan fitar Ruki, tsaye ta samu Khalil har a lokacin. Amma wannan karin yana tsaye na latsa wayarsa ne. Ganin ta yasa ya dago daga latsa wayar da yake ya kalle ta. Ya sa waya a cikin aljihu ya dube ta da damuwa ganin yadda ranta yake a ɓace bayan ta ƙaraso kusa da shi. Ya ƙasa da murya ya ce, "Ranki daɗe, lafiya kuwa?" Ruki ta ɗan share hawaye da take gudun kasa zubo, amma sai da suka zubo. Ba tare da ta kalli Khalil ba ta ce, "Mu je waje, Khalil." Haka ta yi gaba, Khalil ya biyo bayan ta cikin tsananin damuwar da ya ga Ruki a cikinta. Sai da suka fita daga cikin apartment ɗin suka ƙarasa wajen wasu kujeru wanda a ƙawata wajen da flowers. Ruki ta zauna ganin shi ma Khalil ya zauna, wanda har lokacin damuwa ne a fuskar sa ya ce, Ranki ya daɗe, lafiya kuwa? Ruki ta ƙara share hawayenta ta dubi Khalil ta ce, Khalil, babu lafiya. Khalil, an gama cutar Shafa. Kamar ya, result ɗin bai yi kyau ba ne? Ruki ta ce, Khalil, result ɗin bai yi kyau yadda ake so ba. Dr. Fatima ta ce dole sai an yi mata aiki. Aiki ma bai zama lallai a ce za a samu nasara ba. Kamar ya? Nan ta kwashe yadda suka da Dr. Fatima ta faɗa masa. Ta ƙarasa da cewa, wallahi Khalil, dole sai na yi ƙarar Laɗif. Dole sai ya fuskanci hukuncin abin da ya aikata. Dole sai an bi wa Shafa kadinta. Ta ƙarasa faɗa tana mai saka tafukan hannayenta ta rufe fuskarta da shi, saboda kukan da ya taho mata. Lalle ana wani abu a ƙasar nan. Idan mutum shi ɗan talaka ne, babu irin zalunci da ubar da ba zai gani ba a rayuwa. Idan kuma ɗan mai kuɗi ne, sai abin da ya ga dama ya sha. Lallai cuta kam an riga da an cuci Shafa. Dama wani lokacin ba fyaɗen ba ne ba. Abin da zai biyo bayan fyaɗen shine a saka maka wata cuta ko kuma a cutar da rayuwarka gaba ɗaya ko a lalata mace ma gaba ɗaya ta yadda ba ta ƙara ruwa ba a rayuwa. Wannan zalunci da me ya kama? Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda abubuwan za su ci gaba da kayawa. Ko auren yana yiwuwa? Ko tana samun shigar da ƙarar tashi? Dukan da amsoshin ku suna cikin cigaban labarin. Kafin zuwan kashi na gaba nake cewa assalamu alaikum.